Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, zanga-zanga ta ɓarke a wasu jihohi da dama a ƙasar Najeriya, inda a yanzu haka bayan ɓarkewar zanga-zangar mun ga ɗimbin ma'aikata waɗanda suke ta safa da marwa a jihohin da dama, kamar yadda za mu lissafo muku jihohi guda biyar waɗanda zanga-zanga suka ɓarke tun a jiya: jihar Kaduna da kuma Abuja da Abba, jihar Abba da ke gaban Lagos da kuma jihar Lagos ɗin. A waɗannan jihohin da ya zanga-zanga ta ɓarke mai matuƙar ƙarfi, kamar yadda a yanzu ku biyo ni a wannan bidiyo domin ku ga yadda take kayawa da kuma jawabin da shugaban sojoji ya yi akan zanga-zangar da kuma bayanin shugaba Tinubu akan sauƙin rayuwa da zai kawo a Najeriya. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon fa, muna ga mai roƙonku da idan wannan ya kasance shigowarku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya. To a yanzu haka kamar yadda kuke gani dai, sabuwar zanga-zanga mai cike da abubuwa kala-kala ta ɓarke a ƙasa Najeriya baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani dai a yanzu haka fa, bayan ɓarkewar zanga-zangar a ƙasar Najeriya ne kuma abubuwa da dama suka ci gaba da faruwa a ƙasar ta Najeriya. Inda a yanzu haka ma'aikata suka fara jefa tear gas, ma'ana dai hayaƙi kenan. Al'umma dai ba su lafa da wannan zanga-zanga ba, domin kuwa a kodayaushe cewa suke suna buƙatar sauyi, sannan kuma suna buƙatar ƙasarsu ta gyaru. Duk da cewa fa ƙasar Ingila tare da Amerika ba sa son mulki ya bar hannun Tinubu, sakamakon kuwa in dai aka ci gaba da wannan zanga-zanga da yiwuwar za a yi juyin mulki a Najeriya, ko sojoji su yi ko kuma mutanen gari su yi juyin mulki su ba wani shugaban. Kuma in dai aka yi juyin mulkin, ƙasar mu za ta tashi daga hannun Ingila ta koma hannun Faransa, sakamakon kuwa abubuwan da suke ta faruwa a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ɗin. Inda a yanzu haka bayan ɓarkewar zanga-zangar ne a arewacin ƙasar Najeriya kuma sojoji suka fara bayani, domin kuwa a cikin safiyar yau ne muka saurari jawabin shugaba Bola Ahmed Tinubu akan yadda zanga-zangar ta ɓarke a arewacin ƙasar Najeriya ɗin da kuma yadda abubuwa suke ta ci gaba da faruwa. Duk da cewa dai shugaba Tinubu ya ce ya buɗe boda, sai dai kuma sakamakon ba a shigowa da kayan abinci, wannan abu ya sa matasa ba su yadda da wannan magana da shugaban ƙasar ya yi ba a cikin safiyar yau a shirar da aka yi da shi a shafin DLCW. Haka zalika shugaban sojoji ya tabbatar da cewa zanga-zanga ba haramun ba ce ba tare da Kashim Shettima, inda suka ce abin da zanga-zangar za ta haifar shine abin da ake gudu. To dai waɗannan su ne kanun labaran da muke ɗauke da su, sannan kuma muke tafe da su a yanzu. Masu kallo da masu sauraro, wannan su ne jigon labaran namu na yau kenan da muka to muku da su, kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sannan kuma muna fata zanga-zanga babu fashi, domin muna so ƙasarmu ta gyaru. Don haka kuwa za mu fito mu nuna alhininmu da rashin jin daɗinmu akan abubuwan da suke faruwa a wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya ɗin. Masu kallo da masu sauraro, kuma duka-duka fa a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar ku manta ku daure ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, sannan kuma kada ku manta da taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan shafi mai albarka na Kannywood Update. Wannan shafi dai a koda yaushe zai dinga kawo muku ingantattun sahihan labarai. Mun gode da ziyartar wannan shafi.